Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. To, ga wani sabon yankan rake da na gani, da dai ban yi niyyar na kula shi ba, duk da ba wai malami ba ne daga jin kalmomin da suke fitowa daga bakinsa. To amma akwai abin da Larabawa suke cewa as-sukutu rida, mutum ya faɗa a kanka ka yi shiru, to kaman ka yadda ne. To zan sa muku wannan sabon raken, ku ji abin da yake faɗa, sai in mai raddi kuma na mai gyara a karatun shi da yake na hadisin manzo Allah. Bai ma iya karanta baƙin ba, ballantana ya fahimci abin da yake ciki. Ka san su Izala, wa'innan su da irin malaman su. Yanzu a wurin Izala wannan malami ne, ka duba yadda yake karatun hadisi ma yana ɓatawa. To saboda haka za ku ji irin abin da zai faɗa, sai kuma in zo mai raddi a cikin littafin malaman su. Yau ku saurara daga bakin shi ku ji.
Wai ta kuma ta bayyana Sayyada Balaraba. Wai Sayyada Balaraba me menene? Ga dai nan tana can ɓangaren Kwagwara ne ta. Yanzu kawai sai ka taho, kana tahowa ka zo wajenta ne ta ce to ka bari tukuna manzan Allah ya bata izini. Kila mun gane, manzan Allah bai yadda da sai ya yadda. Kuma akan je a tambaye ta, sai ka je ka tambaye ta, yaya babanka, mene matsayin shi, yana aljanna ko yana wuta? Duk za ta yi wannan bayani. Ga yana ana mata tururuwa.
To alhamdulillahi, zan rinƙa yanke maganganun domin na rinƙa ba shi amsa a matsayin shi na ɗan ƙaramin malami a cikin Wahabiyawa, a matsayin shi wanda na ga yana da ɗan ƙaramin sani. To za mu sanar da shi, mu ba shi kuma karatu a cikin ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shi lamarin manzon Allah lamari ne ba na wasa ba, lamari ne ilahi, lamari ne rabbani, lamari ne na Ubangiji. To wai da yake wannan maganan cewa tana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ita wannan sayyada da ya ambata cewa ana zuwa wajenta a tambaye ta, sai ta ce sai ta nemi izini daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin hadisi ya tabbata a addinin Musulunci bayan wafatin manzon Allah ana ganin shi ko ba a ganin annabi ido da ido? To hadisi ya tabbata, hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah ya ce: "Man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqzati wala yatamassalu shaytanu bi." Wanda ya gani a cikin mafarki da sannu zai gani ido da ido, shaiɗan baya kama da ni. Ita wannan baiwar Allah ba mu san ta ba, ko ba mu san baiwar da Allah ya mata ba. Wataƙila Allah ya keɓance ta da wannan baiwar ta ganin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba za mu ƙaryata ba. Kuma duk wanda ya ƙarya da ganin manzo Allah ba annabin ya gani ba, to ya san hukuncin da zai je ya haɗu ga Allah. Amma mutum ya ƙoƙarin kora wannan abin ya ce babu shi, to wannan mutum zai iya yin ridda. Domin duk wanda ya ƙaryata hadisi ingantacce, ya ƙaryata aya, to wannan mutumin zai iya yin ridda. To hadisi ya tabbatar mana da cewa annabi ya ce: "Man ra'ani fil manami", duk wanda ya ganni a bacci, fa sayarani fil yaqzati, sannan zai ganni ido da ido, wala yatamassalu shaytanu bi, shayɗan baya kama da ni. Wannan kenan, na sallama wannan kasurgumin bawahabi hujja ta ɓangaren a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda yake magana a an so saƙo daga manzon Allah ko a tambaye manzon Allah a cikin bacci, ko a tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wani abu a zuwa ya amfani da shi. Shin wannan abun ita ce ta fara faɗan wannan abun ko kuma a'a akwai wanda suka faɗa shahararrun maƙaryata kamun ta? Eh, in ƙarya ne wannan matar take faɗa, kamun ita an yi shahararrun maƙaryata kuma malamanka ne. Ba kuma kowa ba ne, shi ne shahararren malamin nan naku, shi ne Ibn al-Qayyim al-Jawziya, ɗalibin Ibn Taymiyyah. Ka je ka duba, ɗan ƙaramin ɗalibin Wahabiyawa, dan kai ƙaramin alhaki ne a wurina. Ka je ka duba cikin littafin Ar-Ruhu na Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Ga abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce: a cikin mutanen da ni na san su, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya, kuma na yadda da amanan su, mutumin kirki ne. Akwai wani mutumi da ake kiran shi, akwai wani mutumi da ake kiran shi da, akwai wani mutumi da ake kiran shi da suna Abu Ali, Abu Ɗalibin Alƙairawani. Wannan Da kuma wanda ake kiran shi Abu Muhammad Abdullahi Ta'ayishi. Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce Abu Muhammad Abdullahi Ta'ayishi ya kasance idan aka yi rashi, aka yi mutuwa, ya zamanta cewa wanda ya mutun akwai abubuwa da aka bashi na ajiye-ajiye kuma bai faɗa inda ya ajiye ba. To akan zo wajen wannan malami na wannan malami a tambaye shi, shi kuma zai ga wancan mamacin. Akwai addu'an da zai yi ga wancan mamacin a lahira, mamacin ya gaya mai ga inda aka aje abin, kuma in ka zo gobe zai gaya maka mamacin ya ce min ga inda aka aje abin, kuma abin a je a duba a gani. Wannan malamin ku ne ya kawo, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Sannan daga cikin abubuwan da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo, ya kawo cewa malamin ku Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa akwai wani bawan Allah da ake kiran shi, ya ce akwai wani bawan Allah da ya bani labari, labarin ko ba sau ɗaya bani labari ba, lalle Ibn Taymiyyah ya ga Ibn Taymiyyah bayan mutuwan Ibn Taymiyyah, har ma a cikin bacci ya tambayi Ibn Taymiyyah waɗansu tambaya da ya shige mai duhu akan abun da ya shafi addini a cikin mafarkin, kuma Ibn Taymiyyah ya faɗa mai, ya bashi amsa, abun kuma ya zama addini. Wannan kuma zan karanta muku a sanadin abin da matanin abin. Idan ka duba cikin wannan littafi gashi Ar-Ruhu, haka Wahabiyawa suka ce za a iya ganin mutum bayan ya mutu, mutumin nan a tambaye shi akan abin da ya shafi addini, ya ba da amsa kuma abin ya zama addini. Gashi a cikin littafin Ar-Ruhu, gashi a cikin littafin Ar-Ruhu, ga wani abu ne akan matar sarki da ido da ta gani. Malam ya ce nawaridu ru'ya Abi Muhammad Ta'ayishi. Qala Ali bin Abi Talib al-Qayrawani al-Abidu wa ma hadisu Umairin, hadisin Umairu bai kasance ba haza wannan wastikrajuhul mal da fitowarsa da dukiya bil manam a cikin bacci bi a'jab, ba shine abin ban mamaki ba, mimma kana inda na kamar abin da yake wurinmu. Wa shahadnahu, mun ga wannan abin fi asirna a zamaninmu, bi madinatina a nan garinmu birninmu, min Abi Muhammad Ta'ayishi, daga Abu Muhammad at-Ta'ayishi. Wa kana rajulan salihan, ya kasance mutum ne na ƙwarai, ba boka ba ne, mashahuran bi ru'yatil amwati, ya shahara da ganin matattu, wa su'alihim, sannan ya tambaye su anil ga'ibati, abubuwan da suke ainihin babu su a ɓoye. Wa naqalahu zalika ila ahlihim, kuma a je a ɗauki abin a kai wa ma'abota abin, wa qirabatihim, da kuma makusantansu. Hastashhira bi zalika, har ya shahara da haka. Wa kasura, kuma haka ya yawaita. Wa kasura minhu, ya yawaita daga gare shi, ma kana mar'u yatihi, mutum yakan je wajen shi, fa yashku ilaihi, ya kai mai kuka, anna hamimahu, lalle masoyinsa makusancinsa mata ya mutu, min gairi wasiyatin, amma bai ba da wasiya ba, walahu malun, akwai ainihin dukiya, la yutada makanuhu, wanda ba kyauta aka bayar ba kuma ba a san yadda za a yi da wannan dukiya ba. Fa ya'udduhu kaira, sai ya ci ya masa tattali da alkhairi. Wa yad'u Allah ta'ala, nan ne sai ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala fi lailatihi, a wannan daren. A wannan daren zai roƙi Allah. To daga nan a wannan daren fayutara a lahul mayyitu, sai a nuna mai mataccen almawsuf wanda aka siffanta, fa yas'aluhu, sai ya tambaye shi anil amri, game da wannan al'amarin, fa yukbiruhu bihi, sai ya ce mai ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, kuma ya faɗa hakan ya zama addini. Gashi malamin ku ne ya kawo. To sai ya ƙara kawowa a cikin wannan littafi, wa min nawaridihi, daga cikin abubuwan mamaki nasa, anna mar'atan ajuzatan, lalle wata tsohuwa, wata mace tsohuwa, min salihati tuwafiyat, ta mutu, wal imratin inda sab'atu dananir, wata mata ta bata ajiyan dinari guda 7, wadi'atan ajiya, waja'at ilaihi hisahibatul wadi'a, sai ma bociya ajiyar nan ta zo, washakat ilaihi, ta kai mu wannan malami kuka, ma nazala biha, abin da ya sauka gare ta, wa akbaratu bismiha, ta bashi labarin sunanta, wasmil mayyit, da sunan matacciyan, sahibatuha, wannan ƙawarta. Summa adat ilaihi ba'd al-gadi, sai ce mata ki je ki dawo gobe, sai ta dawo washe gari. Faqala laha, sai ce mata taqulu laki, lallai ilalla na ga wannan matacciya ta ce, taqulu laki fulana, wacce ta ce miki Addi min saqafi baiti, ki je ki irga rufin ɗaki na, azaran rufin ɗaki na ta bakwai, sab'ata kashibatin. Idan kin zo kan ainihin azara ta bakwai, ta jidi addananira, za ki samu wannan zinari fi sabi'ati, a azara ta bakwai, fi kirkatin suf, a cikin wani tsumma na ainihin fata. Fa fa'alat zalika, wannan mata ta aikata haka, fa wajadat, ta yi ta samu wannan abin kama wa safalaha, kamar yadda wasu ya siffanta mata. To kaga wannan ya tabbatar da cewa malamanku suna iya ganin ma wanda suke lahira, wanda suke cikin kabari, har su yi magana da su, har na cikin kabarin su ce musu ga, su tambaye su inda wani abu aka aje shi, su ce ka je wuri wuri ka duba, za ka ga abin kuma a gani. Wannan ba kowa ya kawo ba, shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Kun gani gashi a cikin littafin shi Ar-Ruhu. Sannan har ila yau malam ya ce a cikin bayani kuma akan Ibn Taymiyyah, wa qad haddathani ghayru wahidin, haƙiƙa ya bani labari ba mutum ɗaya ba, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Mimman kana gairu ma irin ila Shaykh islam Ibn Taymiyyah, ga wanda bai kasance ya karkata ma zuwa ga Ibn Taymiyyah ba, ma'ana wanda shi wanda ya bar labarin nan ba ma wai ɗalibin Ibn Taymiyyah ba ne, ballantana a ce makauniyar soyayya ce ta sa ya ma Ibn Taymiyyah wannan magana. Yace annahu ra'ahu, lalle shi ya ga Ibn Taymiyyah ba'da mautihi, bayan mutuwan Ibn Taymiyyah, wasa alahu an shay'in, ya tambayi Ibn Taymiyyah gami gami da wani abu, kana yashkulu alaihi, abin da yake ɗan kirkitar da shi, min masailil fara'idi, daga cikin mas'aloli na farilla, wa gairi ha, da waninsu. Fa ajabahu bis sawab, Ibn Taymiyyah ya amsa mai wannan amsa, kuma amsan daidai a cikin bacci. To kaga idan sai Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce wa bil jumlati, daga jumla, haza amrun la yankiruhu, wannan al'amarin ba mai musu da wannan, illa man jahil, illa man huwa ajhalun nasi, sai wanda yafi kowa jahilci, bil arwahi, da kuma da ainihin rai, wa ahkamiha, da hukunce hukuncen na rai. To kaga wannan ya tabbatar da cewa a malamanku sun tabbatar da ana iya ganin mutum bayan ya mutu, kuma an so sako daga wurin wannan mutumin, kuma saƙon ya zama addini. To kaga wannan yake tabbatar da ka san wannan ilimin, ba za ka zo kana irin wannan maganan ba. To bari mu ci gaba da sauraron wannan ainihin sabon ɗanyen rake na Wahabiyawa.
Tana ba da kalan istighfari, kaza a yi kaza, maza Allah ya ci, kuma maza da mata. Kaga wannan.
Idan ka duba cikin littafin Madarijus Salikin Baina Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, Ibn Taymiyyah shi ma ya ba da wani kalan addu'a ta ibada wanda Annabi bai ce a yi ba, Allah kuma bai ce a yi ba. Idan ka duba, Ibn Taymiyyah ya ce man wazaba ala qira'ati ya hayyu ya qayyum 40 marratan, duk wanda ya dage a bisa karatun ya hayyu ya qayyum kafa 40, min alfajiri ila alfajiri, daga wannan alfajir din zuwa wancan alfajir din, ahyallahu qalbahu bi nuril islam, Allah zai haska zuciyarsa da hasken musulunci. To wannan abin da Ibn Taymiyyah ya bayar ba Allah ne ya ce ayi ba, ba Annabi ne ya ce ayi ba, ba sahabbai suka yi ba, ba salaf suka yi ba, kalaf ba. Wannan bid'a ce wacce Ibn Taymiyyah ya ɗauko ya ba al'umma. To ya za ku yi da ita? Na'am.
Ya kai su ga haka shine rashin taƙiƙin kalmar shahada. La ma'budu bi haqqin illa Allah. Wai kabarin wata sayyadan ita ma a gida. Ila mun gane, za ga har zuwa ake yi ana ziyara wuri wuri, ita ma ana bautanta. Kaga duk wannan malamai ne ba su yi aikin su ba.
Ziyara daban, bauta daban. Babu wani baɗariƙe sufi da ke zuwa kabarin wani ya je ya bauta masa, sai dai a je a ziyarce shi. Mazala ce zuru mautakum fa innaha tuzakkirukum al-akhirah au kama qala. Annabi ce ku ziyarci matattunku domin ziyarar matattu yakan sa ku tana da lahira. Babu wanda yake bauta ma wani kabari a cikin sufaye da waliyai, sai dai a nemi tabarruki, kamar yadda aka nemi tabarrukin Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah har ruwan gawansa an sha. Ibn Taymiyyah tare da mata aka yi shi makabarta bayan hadisin Umma Diya, Annabi ya haramta mata su bi gawa zuwa makabarta, nuhina an ittiba'il janaiz, hadisin Muslim. Amma Abdulhadi ya gaya mana, ɗalibin Ibn Taymiyyah, mashau tata na ashihi rijalun wa nisa'un sa'ayin alal aqdami, sun tafi a ƙarƙashin makaran Ibn Taymiyyah, mata da maza suna tafiya da ƙafafuwansu Suka raka Ibn Taymiyyah makabarta. Annabi ya hana, Ibn Taymiyyah ɗalibansa sun mai. Saboda haka babu wani wanda yake bautan ainihin kabarin wani shehi, wallahi ziyara ne da kuma neman tabarruki. La ma'budu bi haqqin illallah, kamar yadda ka faɗa, mu ma Allah muke bautawa. Ba ma bauta ma wani Allah.
In malamai sun yi aiki su, ba za a yi haka ba. Kun fahimci wannan da kyau ko? Kisa duk irin wa'innan sayyadan da kake jin su, sai ga sunayensu ko kan gado babu. Ka ji Balaraba, sayyada Balaraba. Duk sunan matan sahabbai ba Balaraba. Kila mun gane. Daga kaji an ce sayyada
To ban da kai malam daƙiƙi ne, duk wanda an ce Balaraba, ai ya san ba suna ba ne na yanka. Suna ne na rana wacce aka haife ta ranar Laraba. To amma da kai daƙiƙi ne, ba ka iya bambance tsakanin ismun da laƙabun da kinaya. Likulli insanin salasatu asma, dukkan ɗan adam yana da suna guda uku. Ismun wa laƙabun wa kinaya. Akwai suna, akwai laƙabi, akwai kinaya. Kamar ni kaga yanzu sunana guda uku ne. Sunana na farko al-ismu Muhammad al-Mujtaba. Menene laƙabina? Laƙabina shine mai ɓarota. Menene kinaya ta? Ita ce Abu Haidar. Kamar misali Maulana Shehu Ahmad Tijani, sunan shi Ahmad. Me laƙabinsa? Me laƙabin Shehu Tijjani? Attijani. Me kinayarsa? Abul Abbasi. Misali Shehu Ibrahim, sunan shi Ibrahimu. Me laƙabinsa? Inyas. Me kinayarsa? Abu Ishaq. To da kai daƙiƙi ne, ba ka iya bambance tsakanin suna da sunan rana. To Sayyada Balaraba suna ne na menene? Suna ne na rana.
Da Juma, Sayyada Balaraba. Kila mun gane. Duk su ne sayyadojin da ake da su. Irin wannan duk wanda yake kutsa musu ya sani ya bar Allah bi kulliya wallahi. Ilimin gane. To ma'anan kenan. Sannan ma'anan Muhammadu Rasulullah shine da'atu bi ma amara. Yin masa da'a cikin abin da ya umurni wata zai.
To kai da kake katon majubi, ina ka san Allah ma da har ka san an bar shi? A maganganun ka ma, a karatun shari'a ma baka yi komai ba, baka je ko ina ba. Duk wanda ya san addini cikin abin da kake karantawa ya san ɗalibi ne kai. Kama kanka rawani ka zama malami. Daman irin malaman naku kenan a cikin Izala. Wanda ya karatu ɗan kaɗan, Wahabiyawa, nan da na sai ya ga ya zama malami.
Bi ma akhbara, da gazgata ya cikin abin da ya ba da labari, wacce na bu mana ha anhu wa zajara, da nisantan abin da ya hana kuma ya tsawa. Wa Allah ya ubadallah illa bima shara'a, kuma ba za a bautata ma Allah ba sai da abin da Allah ya shar'anta ta harshen manzon Allah. Kila mun gane wannan da kyau. To shi ma da ka kalli rayuwar mutane ka san ba dora sa wannan tafarkin ba. Wallahi da an dora su a wannan tafarkin sun gane kalmar shahada, duk waɗannan bidiyoyin kaɗe-kaɗen na wallahi ba za a yi ba. Amma ka kalli yadda aka mai da yara, aka maishe su ƙwarya-ƙwaryen kiristoci, kuma haka ba da ganguna, ba abin da suke yi sai kaɗe-kaɗe, sai raye-raye.
To malam, ban da kai daƙiƙi ne, wa ya gaya maka kiɗa, mujarradin kiɗa, Kiristoci ne kawai suke kiɗa ko kuma su kaɗai aka yadda a kiɗa? Ban da kai jahili ne, addinin Musulunci ya zo da kiɗa. Me yasa na ce addinin Musulunci ya zo da kiɗa? Annabi ya saurari kiɗa a rayuwarsa, wanda suka fi shahara guda biyu, kuma bai hana ba. Idan an ce hadisi, me ake nufi da hadisi? Ma ja'a min Rasulillahi min qawlin aw fi'lin aw taqririn. Annabi ya faɗa, annabi ya aikata, annabi ya ga ana yi, bai hana ba. Wannan abin ya zama hadisi. Idan kuma maganan sahabi, shi kuma ana kiran shi al'asar, qaulus sahabi. Shi kuma ana kiran shi al'asar, ba hadisi ba ne. Yanzu in Nana Aisha ta faɗa magana, maganan ta ba sunan shi hadisi ba. Sunan shi al'asar. Misali ta ce ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yabul illa qa'idan aw jalisan. Annabi bai taɓa yin fitsari ba sai a tsugunne. To wannan ba za ka kira shi hadisi ba, sunan shi annathar. To ina mai tabbatar maka annabi an tare shi da kiɗa sanda ya zo Madina. Ana buga ganga, ana ɗala albadaru alaina min saniyatul wada'i, wajaba shukuru alaina ma da alillahi da'i. Ba za ka taɓa ganin ɗan ɗariƙa gidansu za a yi aure sun gayyato ma 'yan asharar laba sai ku Wahabiyawa. In kaga ana kiɗa, kiɗan nan yaban annabi ne. Eh, yaban annabi ne, in ba yaban annabi ba abin da ya haɗa mu da kiɗa mu. Wurin kiɗa ba za ka ga batijja ne ba. Amma Wahabiyawa fa, ko a nan garin Kaduna Wahabiyawa su suke yin kiɗa a gidansu in za su yi aure. Su suke zuwa wajen kiɗa kiɗe, ba za ka taɓa ganin ɗan ɗariƙa ba.
Sannan lokacin da ayarin Habasha suka yanko za su wuce, Annabi ya ji ya fito, Nana Aisha ta fito har ta ce, "Annabi, ɗaura ni a wuya in rinka hangowa." Inda haramun ne Annabi zai ce, "Kai, haramun, haramun, haramun." Annabi ya ɗaura ta a wuya ta hangowa, sun daɗe suna kallo, ya ce, "Hasbuki ya Humaira, ya ishe ki yake yar jammata." Ka duba Bukhari, Imam al-Bukhari ya kawo, ya kai jahili. Saboda haka kiɗa in an yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai kyau, in an yi shi kuma an yi batsa haramun ne kiɗa. Eh, wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawuna. Sai Allah ya ce illal ladzina amanu. Amma sha'irai wanda suka masu imani irin su Abdullahi bin Rawaha, to ba su ne aka ce batattu ke bin su ba. Saboda haka wannan malami ba malami ba ne wallahi, kai ka koma makaranta.
Wai kuma wannan kaɗe-kaɗen da raye-rayen, wai kuma ana yi ne a matsayin ibada. Ina yi ne a matsayin ibada. Na ga wani ma har mai harbin jaki za su.
Wace maka ana yi a matsayin ibada? Ana yi ne a matsayin soyayya. Soyayya daban, ibada daban. Wannan raye-raye da muke yi da kiɗe-kiɗe a wurin maulidi ba muna yin shi ba ne a matsayin ibada. Idan an ce ibada shine kullum kullum ma yu'badullah tabaraka wa ta'ala bihi, duk abin da ake bauta ma Allah shine ibada. To abin wannan kuma soyayya ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga a nan ma ya tabbata da cewa baka san addini ba, maƙaryaci ne kai.
Kila mun gane. Yanzu an kaɗa, an kaɗa, sai a harba ƙafa baya. Kaga an shigo da abubuwa da yawa.
To abin da zan kawo muku kenan a wannan lokacin, insha Allahu rabbi gaba zan ƙara warware muku shubha ta wannan baƙin bawahabiya yankan rake. Ina fata isar da saƙo ya ishe masa, shi ne wai Shak Bello Dalhatu, Shak Dalhatu Bello Amaru, Amaru ne ko Amaru? To wannan ba shehu ba ne wallahi, ɗalibi ne, ba abin da ya sani. A gaba zan kawo muku inda ya ce inna dina yusrun wala yushaddi dina ahadun illa galaba, ya ce illa gallabahu. Zaka tabbatar da ba malami ba ne. A karatun mu na gaba zan kawo inda ya faɗa ka in gyara mai, ko a wancan karatun da yi na baya yayi ɓanna, na da ƙyale shi ne kawai. Amma wannan ba malami ba ne.